Irin waccan rawa da kafirai suka taka a jiya da shekaran jiya a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam don su tarwatsa al'ummar musulmi, irin wannan rawa suke ƙoƙarin takawa a yau. Kafafen sadarwa, social media suna taka rawa ta sharri wajen kunna fitina tsakanin al'ummar musulmi. Zage-zagen juna, aibatawa juna, musamman a 'yan kwanakin nan dangane da abin da yake faruwa tsakanin ƙasarmu mai albarka ta Nijar da ƙasarmu mai albarka ta Najeriya tagwayen juna. Duk mutumin da kaji yana zagin Nijar daga Najeriya, musamman musulmi na arewa, to wawa ne, bai san ina ya dosa ba, ya manta tarihi. Haka dukkanin mutumin Nijar da kaji yana zagin Najeriya a waɗannan kwanaki, to bai san ina ya dosa ba, ya manta tarihi. Najeriya da Nijar ƙasa ce guda ɗaya, musamman Najeriya ta arewa. Musamman Najeriya ta arewa. A kwanakin nan daman tuntuni ga dukkan mai hankali ya san cewa irin waɗannan abubuwa ƙanana suna faruwa. To amma yanzu abin da yake faruwa zai ja hankalin dukkan mai hankali da tunani. Daman tuntuni 'yan nanaye, yara fitsararru, kangararru, ko na nan Najeriya ko na nan Nijar, zaka ga suna zagin junansu. Ko dai mawaƙan Najeriya su zagi mawaƙan Nijar, ko mawaƙan Nijar su zagi mawaƙan Najeriya. To amma a lokacin da yake mahaukata ne waɗannan, ba ka ɗauke su da muhimmanci ba. In kai kana da hankali ka san wannan ba masu hankali ba ne ba. Mai hankali hankalinsa ba zai damu ba a irin wannan lokaci. Amma mai hangen nesa a yanzu zai san cewa to akwai matsala. Makiya suna neman su yi nasara a kanmu, suna neman su yi galaba a kanmu. Baka isa ba yau ka cire jinin Nijar da yake jikinka in dai kai ɗan Najeriya ne. Haka in kai ɗan Nijar ne, baka isa ka cire jinin Najeriya da yake jikinka ba. Auratayya da daɗiya ta riga ta kulli tsakaninmu. A Nijeriya akwai ƙabilun da akwai su a Nijar 100% kuma 'yan uwan juna. A Nijar akwai Hausawa, a Najeriya akwai Hausawa. Kuma Hausawan Nijar suna da alaƙa da Hausawan Najeriya. A Nijar akwai Fulani, a Najeriya akwai Fulani, kuma suna da alaƙa da juna. Sannan a Nijar akwai bare-bari, a Najeriya akwai bare-bari, kuma suna da alaƙa da juna. Kai da ma wasu ƙabilun ire-iren waɗannan. Banda auratayya da ta shiga tsakanin mutanen Nijar da mutanen Najeriya, musamman buzaye. 'Yan Najeriya da yawa sun auri buzaye, kuma akwai da yawa jikokin buzaye a Najeriya. To ina tunanin mai tunani yake ka koma ka kashe kakanninka, ko ka kashe jikokinka, ko ka kashe surukanka, ko abokan cinikayyarka? Wannan tunani mai kyau ba zai yarda da wannan ba. Kuma mu sani dukkanin wata fitina ta duniya daga baki take somawa. Dukkan yaƙi da kasan ya ƙulli a duniya daga cacar baki aka fara shi. To da haka ya kamata mu shiga taitayin mu. Abin da ya fi tayar min da hankali, ya fi bani tsoro a wannan satin da na bibi kafafen sadarwa, wai malaman addini har sun fara musayar yawu tsakanin na Nijar da na Najeriya, wanda ku za ku shiryar da al'umma, ku za ku dawo da su kan saiti, ku ne wakilan annabi, za ku yi irin waccan gwagwarmaya da manzon Allah ya haɗa kan Ausu da Khazraj. Yau malamin Najeriya ya rinka jin cewa abin da ya shafi Nijar wani abin dariya ne, ko malamin Nijar ya rinka jin abin da ya shafi Najeriya bai shafe shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lokacin da hankali ya ɓace, hankali ke nemo shi. To ina hankali ya ɓace kuma hankali ya daɗa ɓatar da shi, to wa ake tunanin kuma zai dawo da mutane kan turbar daidai, kan turbar shari'a? Ya uwa masu albarka, idan manyan al'amura suna faruwa na al'umma, ba fa kowa yake sa baki ba, musamman a ka'ida ta addinin musulunci. Akwai maganganun da sun fi ƙarfin ƙananan mutane, maganganun manya ne. Maganar ƙasa da ƙasa ta babba da babba ce, ba ta yaro ba ce. Kamar magana ce tsakanin uwa da uba, ta iyaye ne sirkai, amma ba ta 'ya'ya ba ce. Domin duk yadda ka so ka sasanta tsakanin babanka da babarka, akwai laifin da ba zai gaya maka ba nata. In ya kalle ka ya gaya maka, ya ci fuskarka. Hasali ma bai kamata ka ji wannan laifin ba, ba naka ba ne ba. To da haka ya kamata mu gane ɗabi'ar cece kuce da damula maganganu idan suna faruwa masu matuƙar muhimmanci irin wannan ɗabi'ar munafukai ce. Ubangiji ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi. Su ne waɗanda idan al'amarin zaman lafiya ya zo ko na tashin hankali sai su ta yaɗa shi a duniya. Sai Allah ya ce ba yaɗa wacce mafita ba, walau radduhu ila rasul, su mai da shi zuwa ga manzon Allah mana. Idan annabi baya nan shine a koma sunnarsa a karanta, shin irin wannan abin ya taɓa faruwa annabi yana raye, da ya faru ya yayi? To wannan shine bakin zaren. Wa ila ulil amri minhum, su koma wajen masu faɗa aji a cikin su mana. Idan muka ce ulul amri su ne malamai, Malamai su ne masu ban magana a nan, amma malamai su yi magana ta ilimi, ba magana ta adifa ba, ba magana ta ni ɗan kaza ba ne, ni ɗan kaza ba ne. Najeriya da Nijar ta wuce ka ce kai ɗan ina ne, kai ɗan ina ne. Wallahi duk ɗan Najeriya ta arewa musulmi ɗan Nijar ne, ya ƙi ko ya so. Duk ɗan Nijar wallahi ɗan Najeriya ne, ya ƙi ko ya so. Ku koma baya a tarihi, ba dan turawan mulkin mallaka ba ƙasashen ɗaya ne. Turawan mulkin mallaka ne suka zo dan makirci da ƙiyayya suka keta mu, suka raba mu, suka shata wata iyaka suka ce nan ce Nijar, suka shata wata iyaka suka ce nan ce Najeriya. Amma wallahi uwanmu ɗaya ce, ubanmu ɗaya. Yanzu idan ka ce Shehu ɗan Fodiyo ɗan ina ne, za a ce maka ɗan Najeriya ne, amma inda aka haife shi a Nijar take. A Nijar aka haifi Shehu kafin mulkin mallaka, bayan mulkin mallaka inda ya dawo ya rayu kuma ya fito a Najeriya. Haka Najeriya da Nijar duka ɗaya suke. Najeriya da Nijar addininmu guda, al'adunmu guda, yawancin ƙabilunmu iri ɗaya ne. Da haka babu batun mu zagi juna, babu batun mu gaya wa juna bakar magana. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Ka ce da bayina su shiga taitayin su, su rinka faɗar kyawawan maganganu. Inna shaytana yanzagu bainahum. Domin shaytan yana nan yana neman mafaka a cikin maganganunsu. Kalma ɗaya zaka faɗa, kai kana ganin ka faɗe ta da raha, ƙila wani ya sake ta a social media, zumuncinka na Nijar sai ka ɓata shi. ‘Yan uwanka na Nijar da suke ganin ɗan uwansu ne kai, yanzu sai ta bayyana gare su kai maƙiyinsu ne. Wanda waɗannan mutane babu zumuncin da ba su yi mana ba, babu halaccin da ba su yi mana ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Shugabanninmu a irin wannan lokaci ba zagi ne ya kamace su ba, la shugabanninmu na Najeriya wala shugabanninmu na Nijar. Addu'a ya kamata mu yi musu, Allah ya ba su mafita al'amarin, ya ba su bakin zaren, a gano, a sasanta, a sulhunta. Ko jiya na ga mai alfarma sarkin musulmi tare da tsohon shugaban ƙasa Janar Abdulsalam Abubakar, Allah ya ƙara musu lafiya, sun yi tattaki sun je ƙasar Nijar. Wani sanata jiya yake gaya min, wanda shi yana daga cikin sanatoci da suke kula da harkar tsaro, ya ce ko a jiya an tura waɗansu manyan sanatoci, wanda in ban manta ba cikin wanda ya kama min sunansu akwai Kingibe, Baba Gana Kingibe, sun tafi ƙasashen Libya da sauransu, duk dai a je a nemo bakin zaren a sasanta. To amma mu nan talakawa a ƙasa muna ta ƙoƙarin mu ɓata musu aiki, muna ta ƙoƙarin mu lalata abin, muna ta ƙoƙarin mu rarake ƙasansu. Wannan ba daidai ba ne ba, cutar da kanmu muke ba mu sani ba. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. In dai imaninka da Allah da ranar lahira na gaske ne, to ko ka faɗi alheri ko ka ja bakinka kai shiru. Allah madaukakin sarki ka zaunar mana da ƙasashen mu lafiya. Allah ka tallafa wa shugabanninmu. Allah dukkan abin da yake faruwa na saɓani a tsakaninsu, Allah ka daidaita mana su. Allah ka haɗa mana kansu. Allah ka mai da mu da su baki ɗaya tsintsiya maɗaurinki ɗaya bisa ga abin da kake so ka yarda da shi. Allah maƙiyanmu kada ka ba su dama a kanmu. Allah kar ka sa maƙiya su yi mana dariya. Allah dukkan wanda yake nufin mu da mummunan nufi, Allah in yana da rabon shirya ka shirya mana da shi. Idan ba shi da rabon shirya, ya Allah ka mayan masa da makircinsa kansa. Allah Maɗaukakin sarki ka ƙarfafi musulunci da musulmi. Allah ka zaunar da ƙasashen mu lafiya. Allah ka bunƙasa tattalin arzikin mu na waɗannan ƙasashe baki ɗaya da dukkanin ƙasashen Afirka. Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da' ad-din wansur ibadaka al muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم.